Jama'a mun gane? To siga kuma shine na aurar maka, shi kuma ya ce na karɓa. To a wajen yin siga ɗin nan shi ma muna yin kuskure, ba ma yin abin da ya dace dangane da sigar aure. Shine kawai da yawa daga cikin wasu mu ma idan sun zo za su yi wannan bayanin sai su yi muƙaddima mai kyau, amma idan an zo ɗaura auren kuma ba muƙaddima. Idan ka zo za ka karɓa ko za ka bayar, assalamu alaikum, suna na Tanku, ‘yata mai kaza mai kaza mai kaza ce. Assalamu alaikum, suna na ɗan Kande, ɗana ko wakili na wanda nake wakilta mai kaza mai kaza ne. To shi kenan jama'a an ji an ji, to ai siga. To sai ka ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Kaddara ma kai dan uwana ne baka iya ba, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, ina nema wa wani auren wanci. Kai ma da zaka bayar sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, ni wani na aurar wa da wani yata a bisa sadaki kaza. Shi kuma ya ce to na karɓa, shi kenan aure yayi. Kaga kun gode wa Allah, babban shimfiɗa kenan, kun yi salatin manzon Allah. Malam aure albarka ta zo kenan, kun ɗaura aure, kowa ma ya tashi ya tafi abinsa, ko ba ya addu'a ba kowa ya tafi. Aure yayi, ya samu godiyar Allah, ya samu mene. To amma sai ku kai salatin can ba gurin da ake aka damu da shi ba. Jama'a mun gane ko? In kuma kai malami ne to ana son ka ja aya ɗaya, fankihu ma ɗaba lakum, ko kuma wa min ayati, ayoyi dai ga su nan. Ana son ka ja hadisi ɗaya, tazawwaju ko wala tudalliku amma ba'du, ni ne wane wane. Jama'a mun gane wannan ko? To Allah ya sa mu gyara sigan mu. Kuma banda doguwar labari, kar ka dinga shigar da ƙarya. Yarinyar nan in mun sa mata kara ba ta tsallakawa, a'a, wanda faɗan wannan ba ta da abokin faɗa, a'a, kai ma kana da abokin faɗa. A tambayi abokanka da kuka taso mana in ba ku taɓa faɗa ba, ba ta da abokin faɗa. Yarinya ce dai mutum ne ya kirki, kuma muna sa rai lafiyar ta kalau, don ba ta yi aure an gwada ba, muna sa rai ko an gwada. Banda wani dogon labari, banda kawo abin da ba haka ba. Sikirinin mai kyau wanda ya zo neman ƴarku, kun tabbatar da ahlus sunna ne, kun tabbatar da aƙidarsa, kun tabbatar da lafiyarsa, amma babansa wani kututun ɗan ɗariƙa ne, kuma shi ya zo karɓan auren, ba ku da wani tension, ba maganin cewa ya walakanta ku, ba maganin cewa yaran nan ya yi kaza. A'a, kowaye zai iya zuwa ya karɓa aure, kowaye. Kun ji mata ma tana iya zuwa. Malam mai muktasar ma ya ce har wanda ba musulmi ba ma yana iya zuwa, kuma a bashi. Wa ya karɓa wa musulmi? Musulmin ba a ahlus sunna. Saboda haka kun ga addini yana faɗa da ƙabilanci kenan. Bai yadda saboda wannan shi musulmi ne baban shi an ne ba, ku ce sai dai ya sa sunan wani uban ba wannan ba. Kai ya sunan ka? Ya ce sunana Muhammad. Wa sunan babanka? Ya ce Kiristofa. Yaya haka kuma? Ce ni musulmi ne, babana kuma. Domin da me zai yi tunƙawo? Da wancan jabin da shi zai yi tunƙawo. To sai baban ya ce dole shi zai karɓa aure. Mu ce ka turo shi, ba dai kawai ce an aurar maka ba. Shi kuma ya ce mene? Na bi na karɓi auren. Allah ya sa yawa sai a bashi lasifika, tunda muna ɗaura aure a masallaci sai.
Sai a zira masa microphone, tunda masallaci guri ne mai tsarki. Mata ma a zira mata, ai ba ta shigo cikin maza ba, ko ba haka ba? Yawa, to kaga an wuce wajen. Ko a ɗaura inda ba masallaci ba, ba shi kenan ba.